Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa jam'iyyar APC za ta fuskanci ƙalubale idan shugaba Buhari ya sauka akan mulki, a cewar shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan. Har wa yau za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta amince da kuɗi naira biliyan 18 don kafa sabbin jami'o'i guda huɗu. Rundunar 'yan sanda ta kama wanda yi wa wata 'yar shekaru 80 fyaɗe. A ɓangaren labarin ƙetare, an biya Gabon ladar kare muhalli. Bangaren labarin wasanni kuwa, an sassauta wa siyasiya hukuncin haramcin har abada da aka yanke masa. To kanin labaran kenan. Domin saurari cikin kusa daki daki, sunana Nasiba Adam Idris. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Ahmad Lawan ya ce jam'iyyar APC za ta iya fuskantar ƙalubale da dama bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka daga kujerar mulki a shekara ta 2023, yana mai cewa sai dai kawai idan an ɗauki matakan gaggawa don magance matsalolin. Lawan, a cewa wata sanarwa daga hadimin sa ɓangaren yaɗa labarai Israel Tabiyo ya fitar, ya ba da gargaɗin ne a daren jiya a yayin jawabinsa na rufe taron ƙasa na farko na matasan jam'iyyar APC na shekara ta 2021 wanda ya gudana a ɗakin taro na ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. A cewar sa, dole ne jam'iyyar ta fara shiri da wuri don ci gaba da yin kyakkyawan ababe da kuma ajiye tarihi mai kyau da gwamnati mai ci a yanzu ke yi, da kuma tabbatar da cewa shugabanninta sun miƙa mulki a hannun matasan da za su iya a jam'iyyar ta APC. Ya ƙara da cewa idan aka yi hakan, jam'iyyar za ta ci gaba da riƙe kimata na jam'iyyar ƙasa fiye ma da zaɓen shekara ta 2023. Shugaban majalisar dattawan ya ƙara da cewa kada a sa batun fifikon ƙabila ko addini idan ana batun haɗin kan ƙasa. Kazalika ya ce yin garan bawul wa kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999 da yake kan gudana a yanzu zai ba da muhimmanci wa ɓangaren shigar da matasa harkar gwamnati. A ranar Litinin gwamnatin tarayya ta sanar da cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince a fitar da kuɗi kimanin naira biliyan 18 domin kafa wasu jami'o'i na musamman guda huɗu. Jami'o'in sun haɗa da ta fasaha da za a gina a jihohin Jigawa da Akwa Ibom, da kuma na kiwon lafiya da kimiyyar magunguna da za a gina a ƙaramar hukumar Azaren jihar Bauchi da Ila Orangun ta jihar Osun. Da yake magana da manema labarai ranar Litinin a birnin Abuja, ministan harkokin ilimi Malam Adamu Adam ya ce za a daga darajar jami'o'in fasaha guda huɗu da ake da su a Yola, Akure, Owerri da Neja. Kana za a gina cibiyar nazarin ilmummukan fasaha ta ƙasa a birnin Abuja nan da shekara ta 2022. Adamu, wanda ya samu wakilcin babban daraktan ma'aikatar ilimi Sonny Echono, ya bayyana cewa an zaɓi wuraren a bisa alkawarin cewa za a kafa cibiyar nazarin ilmummukan fasaha mafi girma a babban birnin tarayya da kuma guda ɗaiɗai a dukkanin shiyoyin ƙasar nan guda shida. Hukumar zana jarrabawar JAMB ta umarci ɗalibai da a baya aka dakatar da cibiyoyin da za su rubuta jarrabawar da su cire kwafin takardun sabbin ranaku da lokutan rubuta jarrabawar tasu. Shugaban sashen hulɗa da jama'a na hukumar Dr. Fabian Benjamin shine wannan umarni cikin wata sanarwa ranar Litinin a garin Abuja. A baya dai hukumar ta JAMB ta soke wasu cibiyoyin rubuta jarrabawar guda 24 a faɗin ƙasar nan saboda rashin bayar da sakamakon da ake buƙata yayin da aka fara zana JAMB ɗin ta shekarar 2021, amma daga baya rahotanni suka bayyana cewa an dawo da wasu daga ciki domin ci gaba da rubuta jarrabawar. A jihar Ondo an kama wani mutum mai shekara 50 bisa zargin yi wa wata tsohuwa mai kimanin shekaru 80 fyaɗe. 'Yan sanda sun kama mutumin mazaunin garin Akure na jihar wanda ya kirarin fitowa daga gidan yari a kwanan nan bisa aikata aika-aikar a kan tsohuwar. Rahotanni sun ce mutumin ya shiga ɗakin tsohuwar ne ta taga, inda ya mata barazana da diga sannan ya mata fyaɗen. Wata makociyar tsohuwar mai suna Juliana ta ce mutumin ya shiga ɗakin tsohuwar da ƙarya cewa zai karɓi wani jikon magani ne a gurinta. Ta ce kukan tsohuwar ne ya ankarar da mutane, inda Da suka balle ƙofar ɗakin nan sannan suka tarar da shi tsirara. Rahotanni sun ce daga bisani 'ya'yanta sun sake mata matsugunni daga unguwar saboda cin zarafin. Sai dai mutumin ya nemi tsohuwar da ta yafe masa, yana mai cewa bai daɗe da fita daga gidan yari ba. Sai dai kakakin 'yan sandan ta jihar Ondo ASP Leo Ikoro ya ce sata ake zargin sa da aikatawa ba fyaɗe ba. Ya kuma ƙara da cewa mutumin yana hannun 'yan sanda kuma an fara gudanar da bincike a kansa. Shugaban ƙaramar hukumar Eti Osa da ke jihar Lagos, Honorable Olufemi Rafi'u Olatunji ya rasu. Olufemi, wanda tuni ya sake lashe zaɓen shugabancin ƙaramar hukuma a karo na biyu a ƙarƙashin jam'iyyar APC, ya rasu ne bayan fama da rashin lafiya. Tuni dai aka yi jana'izarsa kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. A zaɓen fidda gwanin APC na zaɓen ƙaramar hukumar ranar 29 ga watan Mayu, marigayin ya samu ƙuri'u 1,977 inda ya lashe zaɓen tare da zama ɗan takara a zaɓen na 24 ga watan Yuli mai zuwa. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Alhaji Mukhtar Ramalan Yaro ya soki gwamnatin Malam Nasiru El-Rufa'i da ta gaje shi da cewa ta gaza a fannin tsaro da walwalar jama'a. Tsohon gwamnan ya kuma soki gwamnatin mai ci kan korar ma'aikata, inda ya ce matakin ya ƙara ta'azzara kuncin rayuwa a jihar ta Kaduna. Ya kuma mayar da martani ga masu cewa gwamnatin su bata yi aiki ba idan aka kwatanta da ayyukan da ake yi yanzu haka a wasu biranen jihar. A wani labari makamancin wannan, wasu ma'aikata da gwamnatin Nasiru El-Rufa'i ta sallama daga aiki na kukan cewa sun fada cikin mawuyacin hali tun bayan da gwamnatin jihar ta sallame su daga aiki. Ma'aikatan sun shaida a BBC cewa abin da za su ciyar da iyalansu ma na fin ƙarfin su. Tun a shekara ta 2017 aka yi musu ritayar dole, inda suka yi zargin cewa ba a biya saƙoƙinsu ba, sai dai gwamnatin jihar ta ce ta yi musu tayin koya musu sana'ar noma, amma da dama sun yi biris da ita. To sai kuma a ɓangaren labarin na ƙetare, inda ƙasar Gabon ta zama ƙasar Afirka ta farko da aka biya ladan kuɗi saboda ƙoƙarinta na yaƙi da saran dazuka da rage fitar da gurɓatacciyar iska. Ministan muhalli na ƙasar ya ce za a fara biyan farko na dala miliyan 17 wajen kare dazuka waɗanda suka mamaye kusan kashi 90 na ƙasar. A cikin shekaru 10 masu zuwa, Gabon za ta karɓi jimillar dala miliyan 150 daga shirin Majalisar Ɗinkin Duniya na kula da dazukan Afirka ta Tsakiya. Ƙasar ta ƙaddamar da wasu tsarin kiyaye muhalli a shekarun da suka gabata, ciki har da ƙirƙiro da wuraren shaƙatawa 13 da kuma wani shiri na yaƙi da sare bishiyoyi ba bisa ƙa'ida ba. To sai kuma a ɓangaren labarin wasanni, kotun sauraron ƙararrakin wasanni ta rage haramcin da aka yi wa tsohon kocin tawagar Najeriya Samson Siasia na shiga harkokin wasanni har abada saboda samun sa da laifin cin hanci da rashawa a harkar wasannin. Yanzu haka, a maimakon haramci har abada da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta yi masa, kotun ta rage hukuncin zuwa shekaru 5 kacal. A cikin watan Afrilun shekara ta 2019 ne FIFA ta samu Siyasiya da aikata laifi na sauya sakamakon wasa a shekara ta 2010. Kotun ta amince da hukuncin da FIFA ta yi wa Siyasiya, amma ta rage yawan tsawon haramcin da aka yi masa, sannan ta yi watsi da kuɗin da aka ci sa tara na dala 54,000, kwatankwacin nairan Najeriya miliyan 21,320,000. A gefe guda kuma, Manchester City ta shirya domin neman ɗan wasan Tottenham Harry Kane a hukumce. Akwai raɗe-raɗi daga majiyoyi kusa da ƙungiyar ta City da ke nuna da cewa ƙungiyar ta yi tayin biyan fam miliyan 100 akan ɗan wasan, kwatankwacin dala Amurka miliyan 139. Sai dai abin da ake da dahir shine Manchester City na matuƙar buƙatar ɗan wasan gaban na Ingila mai shekaru 27, duba da yadda coach Pep Guardiola ya zaƙu ya sanya shi a cikin tawagarsa da ta lashe gasar Premier ta kuma kai wasan ƙarshe na zakarin nahiyar Turai. Yanzu haka dai Harry Kane yana da sauran kwantaragi da ƙungiyar Tottenham da zai kai har shekara ta 2024. Da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kwa da kwa, musamman ma Bashir Musa wanda shine ta ce mana labaran yau. Ni Nasiba Adam Idris na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TTV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.